Ka yi maganin cewa Rarara shi duk yaran shi babu wanda bai siya wa, in bai siya maka mota ba, ya siya maka gida. Kuma mai bambanci na da shi? Zai ba da mota an ɗauka an sa a media yanzu, kuma ni abin da na yi shekara 10 na fito na faɗa yanzu, to me bambanci na da shi? Akwai bambanci. Lokacin da na yi abin da na yi shekara 15 ne, 12, ban kuma fito a lokacin na ce a yaba min na ba yara na kyautan mota da abokaina, na musu aure da kaza. Akwai abubuwan da ban faɗa ba, Tijjani, kuma ba na son ɗauko shi. Ka gane akwai bambanci. Ni bata min rai aka yi na fito ne magana, ba wai dan kawai ina so mutane su san cewa na yi wannan abun ba. Rarara, ni ba Rarara ne mun magana ba, amma kiran shi da kai ka faɗi wani abu wanda ba kowa ne ya sani ba sai mu da muke fim. Ni na bi Rarara, Rarara ya yi amfani da ni, ya yi kuma dumping ɗina. Soyayya da ƙauna da biyayya da so, na rantsi da Allah da ne wa Rarara. In Rarara ya yi mun kwatankwacin shi rabi, Allah ya tsine min albarka. Na bi Rarara kamfen sama da garuruwa bakwai a Najeriya, har Nijar na bi Rarara kamfen. Ni ma abinci na ne, ba ina bin shi bane kawai dan kamar yaron shi ba zai bani komai ba sai yayi ra'ayi maybe ya bani kyautar mota ko a'a. Ciniki ne kawai bana yi da shi, kuma yayi using ɗina ya wulaƙanta ni, ya jefar da ni a gefe. Saboda a lokacin da ne mu'amala da Rarara har na gama ban sami naira miliyan 3 ba a cikin shekara 7 da ne mu'amala da shi. Ku tambayi baban, ku tambayi duk wanda yake tare da Rarara ma na kusa da shi, abokansa ba yaransa ba. Baban Cire za ku tambaya, za ku iya samun wannan labarin da nake gaya muku. Duk wannan abin da mutane suke kallon kamar Rarara ya yi min hidiman wajen miliyan 100 ko 50, billahi lazi la ilaha illa huwa ban samu naira miliyan 3 a hannun Rarara ba. Za mu yi tafiya da Rarara, zai je a yi abu, a je ya samo miliyan 100. Na rantse da darajar ma'aiki naira 200,000 zai nuna, zai tura min ya ce ga dan wannan a dan wannan a dan yi abu kaza, zan neme ka. Ba shi zai hana goben ya kira ni in fita ba. Amma kaga kana tare da shi yanzu sai ka daga ka nuna kamar ni irin babu wani abu da na yi. Shine kawai burinka, ka nuna ban yi komai ba. To Allah ya fi ku, na bi ku sau da kafa, har yanzu ma bin ku nake sau da kafa don in zauna lafiya, ba komai ba. Ka fito duk abin da ka faɗa burinka dai a ce ni ne mai laifi. To na ɗauki laifin, amma dai na amayar da abin da zan wanke kaina a gurin 'yan Kaniyu, ba a gurin 'yan kallo ba. Ko da ke 'yan Kaniyu ma sun san komai. Su 'yan kallon da suke kallon ce ma suke min kallon cewa an yi min irin abin nan ne kawai na yi butulci. Ina butulci a nan?